Haba Ahmad, me yasa zaka riƙe ni da wannan abin a cikin zuciyarka baka faɗa mini ne maka bayanin me tsakanina da shi ba?
Me za ki gaya min? Ko kuma kin manta ranar nan da nake jiran ki zan kai ki mall, tun daga gida me fara faruwa? Husna, ya kamata ki sauri ki zo mu tafi ba.
Na.
Na sai mu tafi ko? Ban gane mu je ba, ki ɗauka kika san ko yana da muhimmanci.
Kawai ka bar wayan nan saboda gaskiya.
Ban san tsoro ba, ban san tsoro ba, ban san tsoro ba.
Ana miki waya ki ɗauka mana.
Ban san nan ba, ba zan ɗauka ba.
Kika sani ko mai muhimmanci ne, ya kamata ki ɗauka.
Hello? Hello?
Ya kika kashe ku?
To sun riga sun kashe ni, ba su yi magana ba.
Shikenan. Wayata da ATM ne, kuma muka gama siyayyar sai na biya da ATM ga mata. Yanzu abin da za a yi, kamata yi ki sauri ki ɗauko min waya.
To shi kenan.
Barka ne. Nan ba a baki da dai ka zaga da motan ka can baya. Allah dan ya gudu minti da ko wanda nake jira.
Amma gaskiya baran ka daɗe wajen nan na koya man kyau.
Ahmad, ai na manta ban karɓi kin ba.
Kin gani da shiririta.
Kai ko?
Sai kina.
Barau.
Na wuni, Tijjani.
Lafiya lau, ya amarci?
Amarci kuma? Oh, dama kai kake kira na?
Kaga har yanzu bata dawo ba, ko in bi ta ne sai in gaya ake ciki ko? Ok, to shikenan, na gode.
Wallahi ni ne. Bayan na sake kiranki bana jinki saboda matsalar network da aka samu. Amma Allah ya sa za mu haɗu. Shine na biyo ki, na biyo nan na zo na yi shopping saboda dai Allah ya haɗa ni da ke. Shine yanzu na jira ki ma Allah ya sa kika fito muka haɗu.
Ai ni ban ma sani ba wallahi, amma dan Allah ka yi haƙuri, kaga yanzu dai tare da mijina nake. Kuma ba na son mijina ya zo ya ganni da kai ka kashe min aure.
To sai me? Na kashe miki auren, in ya mutu ni ba gani ba. Da Allah ya sa yanzu na samu rufin asiri sai na aure ki. Dama ni nake son ki kafin shi.
Sai an jima.
Yawwa, yar gari. Ranka daɗe, mu shiga ciki.
Auren mu yayi nagarta. Ashe a zuciyarta matata akwai ƙazanta.
Ko kin manta a gidana kina matsayin mata?
San tsoro ba, ban san tsoro ba, ban san tsoro ba, ban san wannan ba.
Tsoron Allah shine ba wai na mutum ba, ba za na ji tsoron mara tsoron Allah ba, ya za na yi in yi sallah alwala.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wallahi yanzu nan sai na haɗa wayan, kuma ke na fara kira da na haɗa wayan wallahi anti.
A'a. Umar, ka samu waya ne? To na gode sosai, ya suka da ta ba.
Suna nan kalau wallahi. Ni ma na kwana biyu ma ban je gidan ba ma wallahi. Ba komai kawai. Ɗan rayuwar ne ko ta ɗan canja.
Ha. Sake wani laifin ka yi?
Ba wani laifi ba ne anti wallahi, kawai jari na ne sai ɗan ja, shine sai na nema a gida a ɗan tallafa min, aka ƙi a tallafa min, shine ni kuma na ɗan zuciya na fita.
A haba Umar, ai baka kyauta ba ai.
Dan anti, saboda Allah da Annabi, a ce yau a ce gobe a ce me, to anti ke ma anti ke ma za ki ce ba kya so na kenan saboda Allah anti.
Ya zaka ce ba na son ka? Kai ma ka san ina son ka ai ko? Zan kira ka anjima. San da dawa. Ahmad! Ahmad! Da wannan kake zargi na? Eh? To shikenan, tunda ka iya maka bayani. Ai kai ma kana cin amana ta. Ko an gaya maka ban sani ba ne? Lokacin da za mu fita, barin wayanka kai da gangan. Ka tura ni in je in ɗauko saboda kana so ka yi magana da budurwarka.
Daga lokacin da na ji zancen akan matata.
Ya gida?
Damun na ganka a waje amma ka min nisa, ina ta maka magana baka ji ba. Na kira wayanka so uku ma baka ɗagawa.
Oh, ki ya haƙuri, wallahi wayan na bari a mota, shi na ce a yi sauri a ɗauko min. To ya aka yi?
Lafiya ƙalau wallahi. Damun na ji daɗin ganin ka nan saboda wannan meeting ɗin ba zan samu damar zuwa ba.
Ko me yasa?
Ina tunanin zan yi tafiya ne.
Ha, it's wrong, kin kai ki manta fa. Wannan abin karuwan mace daga mu. In kin je meeting ɗin da ka za mu ƙaru, za mu iya haɗuwa da manyan mutane a wajen. Da Allah ki daure ki zo.
Shikenan, zan yi iya ƙoƙari na ga na attending ɗin meeting ɗin.
Kar ki sa in je fa ke kike zuwa.
Insha Allahu zan zo.
To shikenan, nagode.
Alright, sai an jima.
Bye bye. Sai an jima.
Daga lokacin da na ji zancen nan akan matata, a lokacin na yarda matata kin ci.
Yawwa, yar gari. Nan ka daɗe.
Zama Na soyayya ba wauta ko ƙazanta, juna muke wa fata zaman.
Mu shiga ciki.
Kuma sannan akwai ran da ka fita na kira ka in tambaye ka me zan dafa maka, karuwa ka ta ɗauka waya. Ko ƙarya ne?
Kai, kin gama aikin nan kuwa?
Na da kusa ba kana ta fama da aiki kai ma.
Wallahi tallahi nake faɗa miki, waƙar da oga yi wancan satin fa yayi kyau sosai.
Dan Allah.
Awa, ai ba a magana, suka zo karɓa nake faɗa miki. Kai, tsabar jin daɗin waƙar nake faɗa miki, ai kyauta sai da suka.
Caɓi, ina ma a ce ina nan. Ana kiran wayan oga fa. Hello?
Ahmad, dama so nake in tambaye ka me zan dafa maka. Tun ɗazu nake kiran kan faɗa ma saboda na duba na ga ba kalan kayan abincin da zan dafa maka wanda kake so.
Yi haƙuri, ba Ahmed ba ne.
Kai? Ke kuma wace ce?
Ni kuma wace ce? ‘Yan mata, ki haƙuri, ba ni da lokacin hayaniya yanzu, kin gane?
Ina tambayan ki. Ki faɗa min wace ce ke, sannan kuma waye baki ikon ɗaga wayan mijina?
Ki faɗi saƙonki ko kuma ki yi haƙuri, idan kuka haɗu da shi sai ki gaya mai.
Baiwar Allah, ya za a ki ɗaga wayan mijina sannan kuma ki gaya min baƙar magana?
Mijinki? To, ki tambaye shi wace ce Zainab.
Da kyau.
Salamu alaikum. Da.
Ya, sun tafi ne?
Ba su tafi ba, amma yanzu ina son in ƙara samun gama da su.
Ok, to shi ke. Ah, na manta.
Okay.
An kira ka a waya.
To da jan wannan. To Wace ce?
Matanka ne ko?
Kashe wayar, idan na zo zan kira ta.
Gaba ɗaya na ga oga ne shi gaba ɗaya kwana biyu. Abun ba na gane mai ba.
Kai dai kai gari dai ba sauƙi.
Duba da ya shigo da cire mana. Ko ina zai je da shi Allahu a'lam.
Kaga ai ka taimaka ka gyara.
Allah ya kyauta dai.
Amin.
Kashe mun waya kika yi? Bari in sake kira. Switch off. Duk da wannan amma kana zargi na? Eh, sannan wata rana muna kwance tare da kai da daddare.
Babu damuwa. Kin ga ita rayuwa duk abin da ka yi dama ce take sa. A'a, ki daina wannan maganar. Ai ita rayuwa ba wani matsala ba ne idan ka taimaki mutum. Shi fa taimakon ɗan adam da kake dama ce take sa a haka. Ko ba haka ba? To duk abin da ka samu a duniya da.
Da wa kake waya? Da daddaren nan.
Ina zuwa, babu damuwa, na gode. Kin ga mai ɗaki na ta biyo ni tana ganin kaman ina waya lokacin da bai dace. Wata ce na taimaka shi ne ta kira ni a waya tana ta godiya, shi ne na ce ai bai kamata ta mun waya ma da daddaren nan.
Allah ya kyauta.
Amin. Ya kamata mu koma.
Mu je.
Da wannan kika fake, kin yi kuskuren ramuwa ta wannan gefen. Saboda haka kin ga tafiya ta.
A lokacin na yarda matata kin ci amanata. Zama muka yi na soyayya.
A'a to shikenan naji, ki yi haƙuri dan Allah dan Annabi, wa alaikum assalam. Wallahi ba haka bane. Kin san Allah, tunda na samu wannan cikin ni ban huta ba, shi bai huta ba, ni a wahale shi a wahale. Irin ɗan abin da mai ciki ma take ɗan kwaɗayin nan na ɗan abin da aka saba na mata, kin ga wallahi wannan cikin gaba ɗaya duk baya samun kulawa da wasu abubuwa. Allah sarki. To ba damuwa. Na gode. Wallahi ba haka bane. Bari zan kira ki anjima. Ahmad.
Lafiya?
Dama abincinka ne na saka a dami. Nake jiran ka ka fito in sama ka ci.
Ce miki ne ina jin yunwa.
A'a, na ga tun ɗazu muna tare baka ci abinci ba shi yasa.
To azumi nake.
Azumi kuma? Wani irin azumi yau Sunday?
Na miki ƙarya kenan gara gidanmu.
A'a, ni ban faɗa ba. Amma ina za ka je ne na ga duk ka fito kana sauri?
Inda kika aike ni. Kina da taurin kai ba, Husna.
To.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah, ka kai ni asibiti dan Allah. Don Allah ka kai ni asibiti.
Malamit,
Doctor.
What's wrong? Me ya faru?
Yawa doctor, yaya ake ciki?
Malam Amir, silent, ka yi abu a hankali, za mu fahimta da kai komai.
Ina hankali zai kwanta?
Calm down, calm down, man.
Wani calm down ne? Ka gaya mun me yake faruwa.
To, maganan gaskiya dai akwai damuwa, Malam.
Ba wai matsalar farkon ta ba, ƙarshen me ya faru?
Ina ka kai min yaro na?
Ni kike tambaya ina na kai miki yaron ki? Bayan wadda ta yaye ni da hankalinta ta yaye ni, ni kuma ba mahaukaci ba ne, ba ni da gadon hauka. Ke da kika kusa ki cutar da ni, Allah ya tsallakar da ni, na ɗauki mai ƙanjamau a hannuna na tafi da shi har asibiti, Allah ya taimake bai goga min ba.
Ƙanjamau kuma?
Ƙanjamau. Kin cuci kanki wasu na. Kin zalunci kanki, ni ba ki cuce ni ba. Me kika nema a wajena kika rasa da zaki je kina bibiyar maza? Yanzu gashi wani a cikin mazan da kike bibiya ya saka miki kanjamau. Yanzu haka ke mahaifiyarsa, likita ya tabbatar mun kina da shi, ni ban da shi.
Wai me kake nufi ne?
Abin da nake nufi shine ɗanki Yana ɗauke da ƙanjamau, kuma an gwada an tabbatar min da haka. To tunda ni mahaifinsa an gwada ni an ga lafiya ta kalau, ke mahaifiyarsa kina ɗauke da shi kenan. Sai ki je a gwada ki.
Wallahi tallahi duk waɗanda suka yi maka wallahi wannan gwajin, wallahi ba su maka gwajin daidai ba. Wallahi tallahi na rantse maka da Allah, idan kuma baka yarda da maganar da nake gaya maka ba Ahmad, mu je wani asibitin a sake gwajin ka gani, wallahi ka yarda da ni, gaskiya nake faɗa.
An kwana gidan sauƙi in haka kika ce. Yaro da yana asibiti. Za mu je asibiti da ke, ki ɗauki ɗanki ki shiga taxi ko napep. Ni kuma ina mota, ko kuma ki nemi wata motar. In mun je asibitin wani ya karɓe shi ya shiga da shi ciki. Ni mu tsaya da ke a zo a gaya min result, saboda ni ba mahaukaci ba ne kuma ba mahaukaciya ba ce ta yaye ni. Babu ta yadda za a yi in ɗauki yaro mai ƙanjamau in yi tafiya da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai daman masifa in ta taso sai ka ji ana cewa fa iza musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na faɗa na maimaita, na faɗa na ƙara maimaita lokacin da na je asibiti ina tawa, saboda Allah ne ya tsallakar da ni na tsallake siratsi da na haɗu da sharrin ki.
Wannan kaddara ne daga Allah. Amma fa kar ka manta, ni mareniya ce ban da iyaye, kuma ni amana ce a wajenka. Ka san abin da zan yi, ka san wanda ba zan yi ba. Amma sai gashi ka zo kana jifa na da munanan kalamai irin wannan.
Tunda ke marainiya ce, ni kuma ina da iyaye, sai in bari ki cutar da ni? Abu ɗaya ne, in kin yadda da magana ta, mu je, ki je ki sako hijabin ki ko gyalanki. Dama wata kin saba fita a haka. In ya so mu je asibitin a gwada, a sake gwada ke duk asibitin garin da kika ce a je, I'm ready mu je, amma ni ba zan kasance da yaron nan ba wallahi. A goga mu wani ciwo. Hauka nake yi.
Shikenan. Na yadda.
Ki je ki saka hijabin ki mu tafi.
Daga lokacin da na ji zancen nan akan matata.
Alhaji, bismillah, ku mu shiga ciki sai muku bayani ko?
A lokacin
Ai kai magana a nan kawai, babu lokaci ai.
Ok, to shikenan. Watan albashi guda biyu zan muku. Ɗaya mai daɗi, ɗaya mara daɗi. Watan albashi mara daɗin shine
juna muke wa
cutar kanjamau.
Kanjamau?
Albashi mai daɗin kuma uwar da uban ba sa ɗauke da shi, ba su da cutar.
Alhamdulillah. Shikenan doctor.
Shikenan.
Sai ki ɗauki yaron.
Sai anjima.
Ne kai ta kanta. Ina can ina koɗa ta tana cin.
Kai Tijjani, kai Tijjani. Ba ka da imani, ba ka da imani.
Ce ce ke?
Ni aljana ce, kuma ba mai cutar da mutane ba. Ka hana Zara'u zama a gidan mijinta. Zan taimake ta. In Allah ya yarda.
Allah dan annabi ku yaku, wallahi duk abin da kuke so wallahi zan muku.
Ahmad, Ahmad, ya kamata ka tausaya ma jaririn nan. Yana buƙatar taimakonka. Yaron nan ba shi da lafiya wajen kwana 3 kenan saboda Allah da Annabi, amma mu kasa kai shi asibiti. Iye? Ahmad, da kai fa nake magana fa, kana ji na fa. Iye? Ya kamata a kai yaron nan asibiti. Kar wani abu ya zo ya same shi har ya zo ya rasa ransa.
Shi ma mahaifiyarsa ce. Yana da kyau ki ba sa gudunmawa ko taimakawa, ba sai ni ba, ko baki fahimta ba?
Dai wannan ne, there will be a problem insha Allah, because Allah subhanahu wataala ce duk wanda yake kuskure ya gane kuskure yake har ya gyara halayensa, Allah yakan yi rewarding din shi da lada wanda bai taba tunani ba. Amma insha Allah rabbi, inna Allah ghafurur rahim. Dake da ka tuba ga Allah subhanahu wataala zai yafe maka. Insha Allah kuma nasa Allah zai gafarta mana. Za mu je gidan Ahmad yau yau ɗin nan da yamma insha Allah, amma fa da ni da kai.
To wannan ba na bayi.
Amma yanzu a tunaninka kai ni kan mecece mai fita ne?
Ai abokina, mafita ɗaya ce. Dan wallahi tun lokacin da muka masa Ahmad wannan abun ban da tsoro. Mafitar kenan yanzu. Wallahi nemi Ahmad shi da matar shi suna wallahi kawai mu wasa. Babban mafita kenan.
Gaskiya ne. In dai wannan ne, kar ka samu damuwa, insha Allah rabbi za mu san yadda za a yi. Amma ni na yi farin ciki da har kai da kanka ka gane cewa kuskure kake rayuwa. Domin inda ka gane kuskure kake shine ni ma na gane gaskiya na tafka babban kuskure. Amma duk saboda san abin duniya ya abokina.
Kuma kawo ba abin da ya faɗa ga mun hankali. Sai da muka je asibiti likitan nan ya duba yaron nan sai ya samu yana da kanjamau.
Kanjamau?
Kanjamau? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan jaririn?
Wannan shine result ɗin da ya bayar.
Husna.
Wannan aure ba zai yiwu ba.
Saboda haka ni aure tsakanina da ita ya ƙare, yanzu zan rubuta mata saki. Bayan takardar zan rubuta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannu baba.
Doctor.
Na'am.
Na zo. Na.
Zan iya yi musu a yanzu illa na zo warware tuggu da kullace-kullace wanda aka kulla.
Kayyar. Menene ka sani game da matsalar da ke tafiya tsakanin Ahmad da matarsa?
A gaskiya na zo ne mu nemi gafaranku duka a nan gurin. Domin har ga Allah subhanahu wata'ala, Ahmed, ka yarda da ni a rayuwa. Kuma ka yarda da ni wanda ban ce akwai wani ɗan adam a duniya da ya yarda da ni kaman ka ba. Domin mayar da mutum dokton gida, mahaifi, mahaifiya, har da mata, kuma har da kai karan kanka ba abu ne mai sauƙi ba. Amma gaskiya da ni da abokina Tijjani mun ci amananka. Domin gaskiya
Eh, na jin ka. Na jin ka 6 to 6.
Ku yanzu ba ku ta muku kyau kenan. Ku gani kuke kawai yanzu La Liga ba ku gama ci saboda kun ka backlog coach.
To mutumin da ya buga match 40 ba ci shi ba unbeaten up to now.
Bol ba kullun canja ne.
Kana ji abokina? Wato mu Real Madrid da kake ganin mu. Uban mara uba ne. Kai da kake cewa wai Barcelona wai sun kusa kama mu da banko. Kai me yasa baka yi titin ɗinka Manchester United ba? Ni mai Cristiano Ronaldo, ni mai Karim Benzema, ga shugaban kwata na duniya Zinedine Zidane.
Bol ba kullun canja ne.
Kaman yaya?
Kullun canja take. Kai yanzu dan ka ba ma mutum dan kun ba da 1 point har ihu kuke kun ci. To Champions League din ba season nan Allah da bara ku ci ba.
Eh?
Why Zidane?
To kai dan 6 to 6.
A lallai baka da labarin take. Ina na biyar kuma tsakanin yaran na biyu wa yanzu ina ji 4 point. 4 point kuma ina da kwantan match guda biyu ka lissafa 4 point 6.
Mu mai Cristiano Ronaldo. Mu mai Bale. Benzema. Wa alaikum salam.
Ya.
Ya ban samu sigarin nan ba. Duk wani shago da yake unguwan nan ba inda ban je ba.
Kai fi yaron nan na lura kai fa mugun masifar kiwa ne da kai fa. Duk lokacin da na ke kai kare na akan wannan abu fa. Zan ci ma ciwo fa.
To umma ba ta hana ka sha ba kuma ta hana
Ni kai ya ga umma ta hana ni shan sigari? Ni ya ga umma ta hana ni sha.
Dawo abokina lokaci.
Zo ka ji abokina.
Yaron da na balle yaron da gugu ne
Zauna. Kana wasa da yaron nan ne. Kana wasa da yaron nan ne, dole ya raina ka. Lokacin da ya zo ya ba sigarin nan, a nan gurin za ka kamo shi. Sai ka saka shi a yi fanal titin ɗinsa a nan. In na kare ma shi a nan. Wai mamanku ko? To mamanku tana gida. Sai ka kare shi wallahi in ka dina ne. Ne kuma dai ka gina raba shi da ƙasa kawai.
A gaban ka ga na bisa.
A ka bi shi.
Gaban ka ga na
A ai cewa ya kai ya dawo tukunnan, ya dawo ka sa shi a gefe. Ga lungu nan kusa da ni, tare ma shi nan, gashi nan nan ɗin nan. Na tare ma shi a nan gurin nan ɗin nan.
Wallahi za ka sha.
Kare da shi zafi.
Hello? Wa alaikum salam. Aure kuma? Wallahi har inda kika mun haka baki mun adalci ba. Haka kika ce? Shikenan. Ki je ki yi auren mu. Shikenan. A
Abokina, yaya? Na ga muna hira, na ga ranka ya gani.
Yarinyar nan ce ta kira ni take gaya mun wai aure za ta yi. Wa nake da ita bayan ita?
To kai yanzu bari za ka yi a auren?
Ya zan yi?
Me za ka yi, za ka ce mun? Me za ka yi? To billahi allazi la ilaha illa huwa, inni ne. Da ita da wanda za ta auren, kai har iyayensu ba za su zauna lafiya ba, na dinga janyo musu masifa da bala'i kenan. Kai in ɗaga mata hankali, in ɗaga wa angon hankali, in ɗaga ma baban, kai duka familin sai na ɗaga musu hankali. Aboki na, kai ka sake ka ɗaga musu hankali, su da zaman lafiya dai su ji ana yi. Ta ka gama wahala.
Wallahi za su ga tashi. Wallahi sun shiga masu.
Yawwa abokina.
Nagode.
Yawwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin in baka manta ba, sati 7, if you can remember, ka yi min kira na gaggawa zuwa gidanka.
Gole, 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 gole.
3-0 Leicester. Minutul.
Kai, dami a kala biyu.
Dakto, dakto.
Ah, an tashi lafiya?
Dakto, da sassafen nan lafiya kuwa?
How are you this morning? Ah, ai tun da kaga na kira ka da sassafen nan, ai ba za ku yi ko?
Kai haba.
Albishirinka.
Goro.
Mutum ne fa tare.
A haba.
Allah kuwa. Yanzu ma da nake ma magana, Ahmed ya kawo mun dan da ya mishi test.
Yawwa dakto. Abin da nake so da kai, ka gane? Ka yi ka gaya musu cewa kawai yarinyar nan tana da cutar HIV kawai.
A ran Allah.
Kuma in ka mun haka, na ma alkawarin kaso mai kauri.
Kenan dai kawai ka tabbatar haka. I'll do it for you, ba wanda. Ba idan ka fito sai mu koya.
Na gode abokina, sai na fito. Na gode.
Allahu akbar mutumin. Ka ce ka fara zama yan miya barkatai ka ɗauka.
Kana jin me nake faɗa?
Na faɗa ji, ba ni in sha. Yaya? Na ji an ce eh.
Mutum ce ta yi.
Yawwa, to ya aka yi?
Ai gaya ma likitan ne, ka san ɗan hannuna ne. Kuma asibitin shi ta yi.
Eh, dakto abokinka ba?
Yawwa.
Eh.
Daktan gidansu.
Yawwa.
Na gaya musu ko ya ce mai, ya gaya musu ko yarinya na da HIV.
Kai!
Ka san babu yadda da a fi yarinya da HIV uba bai da shi.
Farin ciki lulluɓe ni iya. Ka mun daidai. Ka fara ɗaukan hannu daidai na ɗan miya barkatai.
Na gode abokina.
To bari in gaya ma wani ba ma nan ba, zan ƙara tusa ma wani sabon karatun ka ɗauka.
Daidai, na gode.
Yawwa, saboda ka san abubuwan sai a hankali.
Amma wallahi na ji daɗin wayan nan.
Ai kar ka bar su zauna lafiya. Su da zaman lafiya dai su ga ana yi a TV.
Ai sun fara gani.
Ka ci gaba da kallon mai, kaga har an zuba ta huɗu ma ba mu sani. Kai, ah, kaga mutumin ne ya ƙara kai.
A waya muka yi maganganunmu, kuma na tabbatar da cewa duk asibitin da zaka je neighborhood namu wanda is close to our hospital, duk abokan aiki na ne, kuma da asibitin da kuka je ma aka gwada ku na ƙarshe, duk abokanai na ne. Duk na gaya musu cewa in suka zo, result ɗin da na bayar ɗin nan dai shine za a sake baku, amma har ga Allah bai ɗauke da kowace ƙwayar cuta.
Ba damuwa Khalifa. Allah ya fi mana.
Allah zai saka mana, domin ni na ɗauki baƙin jini na ɗora ma surukata, bata ji ba bata gani ba. Gaskiya ka cutar da ni, sai dai da ka nemi yafiya, Allah gafurur rahimu, muna yi wa Allah laifi ya yafe mana. Tunda ka nemi yafiya ya yafe maka, to ni ma na yafe maka.
A ji tsoron Allah cikin aiki.
Mai koyan damo a waƙa bai imani, daga yan kora har wa'yansu suna gunguni. Bai da maza ba da shan Allah bai gushe ba, rabbi ne ya rasa ba mutum ba. Ba wani wanda ke yi min hasada yan uwa, ashe duk mai yin tashi ya san wani na yi mishi. Waƙa ko rawa da juyi in kaga ka iya, Allah ne ya baka har kai ta goma shi. Lura da kanka karkasa kanka a damuwa, in kuma ka ki za ka hango ka ɗimuwa. Wai yaya maza suke komawa gida, ga kura tana ta kuka a cikin duhun dare, wai matansu Ne suke ɗaukar sanduna. Hayya! Kai ɗan dauda yan uba ne ɗan kama yake, to ba wani ɗan da za ya kai shi sanin zantaka. To kenan da ni da shi na tara ta mata yawa, yayi kudu ne arewa ko ta ina ba haɗi. To sharar fage nake, sannan gargaɗi nake, in kunnen ku ya ji kun ga jiki ya faɗi. Allah godiya nake ma ya wahidu, wanda ya bandumin masoya ya hannu. Ko ta ina cikin mawaƙa sona suke, ba wani wanda ke yi min hassada na riƙe. Wasu cikin mawaƙa har ma addu'a suke, ba mata ba har maza kowa na riƙe. Banda abokanan faɗa kowa na riƙe ƙwarai, Allah ya haɗa mu ƙaunar juna muke. Ba wani wanda ke yi min hasada ɗan uwa, a shaidun manyan tashi ya san wani na yi mishi. Hayya! Ga wani kamfani da dome aiki cikinsa bai ƙaunar ɗan uwansa yaga yana ci gaba. Sannan babu shugaba, kowa ji yake da kansa, ya kamfanin yake komawa haka? An fara da ƙoƙarin raya ƙasa da al'adu, amma lamarin suna juyewa haka. Kowane ayyuka akwai wahala kan a baka ofa, amma a kamfanin nan ba a haka. Wasu abubuwan suna damun su, sai dai babu wanda zai duba su. Wannan ne yasa ake zagin wanda ke cikin wannan kamfanin gari, magana ɗaya ake. Masu kuɗi da gwamnati ba sa sanya shiyoyi, balle malamai da kullun sutar suke. Amma al'umma suna amfana, maza da mata, maganar da ma nake ma a ciki nake. Sai kaga wani ya taho a kazance, Allah zai na gashi ya zama zarce, amma maimakon a ce ya kasance mai nutsuwa da hankali gunzance, to ba zai hakan ba, sai kaga ya ɗauke fariya, kowa bai ganin mutunci ne nan take. Gyara tun kana da ƙarfi da ƙuruciya, kafin kai akwai dubutun miladiya wanda suka yi an kasansu cikin duniya. To wasu sun mace cikin wannan duniya, wasu kuma sun riga da sun tsufa gaba ɗaya, wasu kuma ta aje su sai kallo duniya. Wanda suke ganin masoya ne bai ɗaya, sun koma suna ta nuna su da dariya. To taka a sannu bar rodin duniya, daɗi na da duniya Allah bai sanar da kai ba, yaushe kake shirin amsa kira haba? Hayya! Allah ba na arziki duk wani wanda baya sona in ba shi dan mazauna laulahiya. Allah wanke zuciya ta kana na hasada mai mun rabbana kamar sutura duniya. Tun da yabo na kai rashin ilimi ne a gaskiya, ni ba zan gwada ba, Allah kare haka. Kai kafin na tsufa Allah canzan sana'a, ba dan ba na so ba, ra'ayina ne haka. Waƙa ka gani nasibi na nan yake, badan na iya ba, Allah ne ya yi mini. Ba wani wanda ke yi min hasada yan uwa, a shaidun mai yin tashi ya san wani na yi mishi.